Godiya ta musamman ga ilahirin masoyi da gaisuwa, wasu suna yi mana addu'o'i na fatan alkhairi, haka zalika da masu ƙalubale. Muna amfani da wannan dama don miƙa godiyarmu ta musamman ga manya-manyan wato masu gidajenmu masu tallafawa don ganin wannan shirin ya samu nasara. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da kuma Alhaji Aminu Fansi Sakkwato da Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilasai, haka zalika akwai Aminu Bakar ɗan Kaduna da kuma mutanenmu na faɗin duniya. Ba za mu ce sai mun kama kowa da kowa ba. Akwai mutanen Maiduguri, akwai Yobe, akwai Gombe, sai kuma Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Jalla Babba Hausa yaro ko da mi ka zo an fika. Masoyanmu na cikin garin Kano gaba ɗaya muna muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Muna godiya da ƙauna da kuma soyayya da ake nuna mana. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, tsohon ɗan damben Jamus da Kudu wanda Gurmaɗa sun kasa shi ritaya. Shamsu, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Manya sun kawo sake-sake sun kawo kuma gumagumai sun kawo. Ɗan ana ce Tiriko ya zo, a Haru Jaraba ya kawo da shi da ɗan Dunawa, to kuma maye ya zo. Shamsu Mai Takwasara ya kawo, Dogon Kyallu ya sauko, Garkuwar Kurma ya sauko, Shagon Ɗan Ashibi ya sauko.
Tabbas.
Sannan Alin ma ya sauko, amma an ce an kashe mashago Barwa. Shi Ali an kashe mai Barwa? Ko da ita an kashe mai Barwa?
Babu Barwa da an kashe ma Ali.
Tunda an kashe Musa an kashe mai Barwa.
Eh to.
To wani na an mataimaki ne wanda an An kashe mai Barwa ko?
An kashe ma Ali Barwa. An kashe ma Ali Barwa gaskiya.
Yaƙi ya ɓaci kenan tun yanzu.
Wallahi tallahi an kashe ma Ali Barwa.
Shamsu.
Saboda Musa shi Ali yana tsaye an kai Musa wannan kisa.
An kashe mai Barwa tabbas.
Sosai an buge mai Barwa wallahi.
Mu fara diba 'yan kallon jihar Sokoto, Shamsu, da kuma abin nan da za a fara musu yau Juma'a, wato 11 ga watan 12 kenan ko? Shamsu, ga watan 9 shekara ta 2025 a babban filin wasa na Giginya Memorial a gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, inda za a fara shi wannan damben na cin miliyan 1 wanda an ka azama Ali Kanin Bello.
12 kenan, insha Allah.
Kamar yadda ne bayani na ce manya sun kawo goma goma sun kawo sake-sake, duk dai sun riga sun sauka. Ya ka ga reaction na 'yan kallo? Shin wannan abin ya gamsu, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu tun daga jiya, ganin yadda turn out, yadda mutane sun ka hito, ko kuma hitowar tasu ba su kai yawan da ake sa ranka ga mutane sun hito don kalli wannan dambe ba?
Eh to Gaskiya kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Na'am.
Saboda ina son muta fahimci cewa wannan damben an yi sanarwar shi.
An yi sanarwa.
Amma ba a riga aka faɗi date kai tsaye ba.
Haka.
Wasu ba san cewa ma Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu sun sauko don wannan buga wannan dambe ba. Kasanto shekaran jiya ba su shigo gidan dambe ba.
Ba su shiga gidan dambe ba.
Saboda sai da daddare bayan ma an tashi dambe suka shigo.
Wannan gaskiya ne wannan Shamsu.
To amma abin da 'yan jarida za su yaɗa jiya. Jiyan an cika.
An cika jiya gaskiya.
Mutane sun zo. To amma me yau ne akan abin da 'yan jarida suka ɗauka jiya na watsawa, yau ne kowa zai tabbatar da ya zai ganin mai idon shiga Ali lalle ɗin ga Dogo Mai Takwasara nan, ga Dogon Kyallu nan. Eh lalle yaƙin za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma akwai yaƙoƙi wanda an fara na buɗe fage waɗanda nake tunanin insha Allahu wasannin sun yi. Saboda Garkuwar Kurma ya bige a Musa shekaran jiya.
Musa Ali Kanin Bello kisa mai kyau mai sha'awa.
Aka zo jiya shi kuma Autan Sani ya bige shi.
Autan Sani gidan ɗan Kande ya ɗauko wannan wasa.
To gaskiya wannan damben biyu ba ƙaramin jawo hankalin mutane zai yi ba, kuma ni kaina dan bayan sun burge ni. Idan na ce sun burge ni ba ina nufin wai ai na ji daɗi kowa an bige shi ba. Mostly dambe in ana zuwa 50-50 abin ya fi abin da saboda adawa ce ake yi.
Adawa ce tun daga tsakanin Jamus da Gurmaɗa ce, wannan gaskiya ne.
Ba a son a ce kullum yauwa kullum wani za, amma ya aka zo yau wannan sun samu sa'a, gobe wannan suka samu sa'a, sai haga abin ya yi fita ya daidai.
Gaskiya ne.
Gaskiya daidai gwargwado alhamdulillah, kuma ina kyautata zaton yau ma to sai wanda ya gani.
Za mu yi magana kan damben Kano shi ma nan akan wannan damben na Autan Mamman da su ayi kullum da an ka haɗa su da Garkuwar Cindo bayan ya bar nan. Za mu duba abin da ya yi Sokoto da abin da ya ka tunkara can.
Kuma za mu duba kamun laddan shi Shagon Ɗan Ashibi, tun da shi ne ɗan tashin Maraba, kuma gashi ya zo Sokoto. Za mu duba mu diba, amma dai bari mu fara da shi wanga damben da wani fara magana kan shi Shamsu. Jiya lokacin da shi Ali Kanin Bello ya hito, ya ce ya hito ne don a fara wannan damben tun jiya. A Tambola ya ce a sai yau wannan damben za a fara shi. Amma akwai wani abu da na hankalto daga can bisa kujera ta ta aiki, Malam Shamsu. An kira Dogon Kyallu, an kira Dogon Mai Takwasara. An tambaye su da wa za a fara. Ya kaga body language ɗin su duka waɗanda sun ka taho don su yi wannan yaƙin?
To, dama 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 Dogon Mai Takwasara.
Ya kaga wasu Na'am.
Amma shi Dogon Kyallu da gani ka san cewa wallahi kura ce to kai hawa da duka ta fara zawo.
Inna lillahi wa
Na rantsa da Allah da ganin jikin Dogon Kyallu. Sai da raina ya bani anya ku wai to wai ko buka bai dawo da yan kayayyaki ne ba.
Suna cikin jikin.
To amma duk da haka shi kanshi Dogon Mai Takwasara gaskiya irin yanayin jiki ne da diba shi an tambayi Ali da wa za a fara, ya ce da kowa za a yi kawai ya shigo. Sai aka fara tambaya to ku da wa za a fara. Sai wannan ya kallo na wannan ya kallo sai da ce subhanallah.
Sha.
Na ga doki ya shigo, ya zagayo, ya wani sama, ya faɗo. Kai da ke mu da ke nan bakin abin nan buhuwa wanda muke ɗauka.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ba wasa ba, wani didididim nake ji ƙasa. To da haka wallahi dole dole jikin mutum ya mutu. To ko ni da ke bayan hili na da Allah dole hankali na ya tashi, balantana wanda za a zuba mana hannu.
Shamsu, rabona da in ji ƙasa na amsa in mutum na kai gari tun gaba da maye da ison Taraba.
Na rantsa da Allah.
Musamman gaba da maye, ka san shi in yana gudu gaba ɗaya kamar wuri kamar ƙasa girgizawa za ta yi. To tun jiya rabona in ga mutum na kai gari.
Kai malam. Gaskiya ni dai na jima ni kenan.
Gaskiya kam.
Tun Bahagon Mahaluki ba.
Da Bahagon Mahalukin gaba, gaskiya ne.
Ba zan manta ba shi wannan na gani yana ɗan ƙarami tabbas.
Gaskiya ne. Shamsu, damben gada yadda kowa ya nuna, shi Mai Takwasara ya shirya mu damben gada?
To, abin da nake so in ce nan.
Ba ma Mai Takwasara kawai, kamar daga Mai Takwasara da Dogon Kyallu ga yanayin su sun shirya mu damben gada.
To, kakka manta. A tawar da Dogon Mai Takwasara ya da Dogon Kyallu. Ko ni ne zan yi zo. Dalili ko shine a ko da an bige ni zan samu wani abu.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu da Ali ya yi wanda ya kware su jiya. Ya da bayan ya ce yanzu a sai da ya je karɓi speaker ya ce wurin kwanan shi bai fa shi bai dambe da kowa ba. A zo a yi damben nan, in bige shi za a yi, a bige shi, gobe ya zo ya nemi fansa. Amma za a yi kaza kuma ya ɗaura hannu kuma damben yake so.
Wannan gaskiya ne, dambe wallahi da niyyar dambe ya shigo.
To gaskiya ni abin da ban mamaki shi ne shi Dogon Kyallu ko kusan ma ban ga wani alamu, sannan ko shi Dogo Mai Takwasara bayanan da ya karɓi speaker yayi, abin da yake bayani shi ba ma damben zai yi ba, shi da Bahagon Manca ne zai dambe hannun da ya daure ba da Ali ne. Ga Dogon Kyallu ɗin nan, ga Alƙanan Bello, lalle maganar ɗan Tambuwal yayi gaskiya ce. Ya yi sanarwa kuma cewa yau za a fara Dogo Mai Takwasara, amma ka sani abin da ya ɗaure nan kai cikin Dogo Mai Takwasara da shi Dogon Kyallu babu guda wanda ya zo ya ce a fara da ni. To Ali ya musu wayo nan. Ya musu wayo. Ya kamata a ce yadda Ali ya zo ɗin nan wani ya ciko hannun shi ma zo tsakiyar hili.
Ya dahe.
A yi ta bala'i ya dafa shi, shi ne gidan na ra'a sai gobe sai gobe, kowa ya nuna yanzu dai a yi to a yi yanzu yanzu. Ya yi buƙata a yi yanzu yanzu. To amma sai ba a samu haka ba.
Gaskiya.
Wannan ni kuma gaskiya bari in gaya ma, na tunanin haka za a yi, amma sai gashi ni ga ba a yi haka ba. Wanda a yi hankuri, duk wanda ya dibi jikin wayannan bayan Allah jiya, kai ka san cewa wallahi sun tsorata. Amma ne lalle lalle abin da nake tabbatar ma cewa Ali ya yi musu wayo. Shigowar da ya nuna yanzu yanzu ya zo a yi. Tsorata su ya tsorata su. Kuma ba wai wasa ba, in je za a yi wasa Ali shirye yake ya zo nan.
To ai su ma shirye suke.
Wasan yanzu a ba shirye suke ba. Idan shirye suke, ta ya za a yi a ce da wa za a fara, mutum guda ya kasa faɗin cewa a fara da shi yanzu?
To amma ya ƙarshe ya yi Dogo Mai Takwasara ya ce ya aminta a fara da shi. Ko zaɓin Tambuwal ne?
Wai a'a, to ai wannan bayan Tambola duk ya yi bayanin cewa ba a damben sai gobe ne. Ai bayan ai ko shi Ali ba magana da ya sai da Tambola ce ne ba a damben wannan damben yau sai gobe. Lokacin Ali ya zo ya magana. To amma shi Dogo da ya karɓa Ba Ali ya dawo cikin fili ya tsaya ba?
Ya dawo cikin.
Da Ali da Dogo da Ali ya magana, Dogo ya karɓa ya bayanan da yake cewa su ba su kaza ba. Kawai sai ya zo ya ce kai shi komi bai ji, yanzu za a yi. Ya shigo duk wani yaro da zai zo ko wani ya magana a yi ta rigima. Kai yanzu za a yi shi a taho yanzu. A yi a Dogo ya hankuri sai a bashi sai ya dai dage nan shi ma zai tsoratar da Ali.
Gaskiya ne.
To amma sai ba a yi haka ba. Don kai shi Dogon Kyallu ma ba bai cikin lissafi.
Eh. To duk ba ka ganin gyaran takun haɗa ne ma na shan su?
Ga Dogon Kyallu?
Eh.
A to bai kyauta ba.
Ai mai haƙo bai tada hannu.
A abin da ya gaskiya bai kyauta ba. Ko ni ne na ga damar ka.
To da yake kuma ai Dogon Cisco ya taho ya kama shi kuma ya nuna.
Kuma ya ce zai.
Eh, damben ya.
Kaga kenan shi dai Alin shi ke tara mai hankali kenan.
Maduba akwai wata jigaggar gaba da take ƙasa tun da mun yi magana kan Dogon Ita Kwasara, wadda kawo yanzu ma ita mun sa ran cewa ita ma wannan da kahin ma a fara dambe an share fage an
Ni jiya ma na yi tunanin a ce bari a fara.
Eh, Musan Ali Kanan Bello da shi da Dogon Kyallu.
Duba da wasu maganganu.
Akwai maganganun da Dogon Kyallu ya yi, shi kuma Musa ya nuna ɓacin rai hiye. Ni na sa ran cewa ko bai yi niyyar dambe ba, gajiya ya ga Dogon Kyallu yana tubewa. Amma ya zauna cikin kaya sai dai ya kalle su ana yi musu kiɗi da dai sauransu. Da kuma kowa san Musa cewa ɗan a yi kullum kullum ne, yau yana yi gobe ya yi da dai sauransu. Yanayin wasan Musa ya lalace ne.
Ba ga kisan da aka mai shekaran jiya ba?
Na gani da na shekaran
To wallahi dole dole ya tsaya ce hutawa zai yi. Saboda dai tsakani da Allah ni dai kaga ina kallon damben shi sosai.
Haka.
Amma kisan nan na shekaran jiya ni dai ban taɓa ganin an yi Musa yawa wannan kisan ba.
A wanda ya shi na.
Saboda na san Bahagon Tabara ya bige shi.
Tabara ya mai.
Amma ba ta ce faɗi ba. Reran ya faɗa.
Rikici sai da kafafa ne sun kaɗa.
Eh, amma jicce dai yadda ka san an yi ma Bahagon Umar nan. Wanda kamar shi Musa ɗin sai dai ce kafin a fara bige ni. Bahagon Umaru an ka bige yayi irin wannan faɗon. Sai gashi an zo shi ma an yi ma Musa shi ma ya irin wannan faɗon. To jiya kuma na san Musa ya san da cewa Dogon Kyallu ya shigo.
Ya sani.
Amma dai na ya san da cewa ga wanda sun ka zo dambe da shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya Musa yadda irin yake jiran Dogon Kyallu ɗin nan. Da ya ji ba a yi sanarwa ba je cewa ba ma je za a yi damben ba. Kuma yau za a fara ne da Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu da Ali. Sai ya zo sai ya ce to mai gida mu a samu na tunda ba ma gobe shi
An samu su ma 200,000 in za su
zo mu yi damben mu, mu zo mu fara yin namu yau. Haka ne tunanin Musa a ce ya zo ya yi.
Gaskiya ne.
To sai ban ga yayi ba, kila kisan na shekaran jiya ne ya tsorata shi ko kuma wani abin nan makamancin haka, saboda kisan nan ya kasu.
Anya shansu ba zubin boka ya gani ba da girman boka abin ya ta sama hankali ma na shansu.
Ah, ai abu guda ne boka fi Musa. Shi ne tsayi.
Ya yi shi sauƙi ba da katanci.
A'a, Musa ya fi zama ƙato. Ya ana magana ƙato.
A'a, ya yi shi murɗewa. Ya yi shi zama, amma dai ƙato cika wuri Dogon Kyallu ya yi Musa girma.
In da a diba duk damatsansu, damtsen Musa ya fi na Dogon Kyallu girma.
Gaskiya.
To amma kuma dai babu komi din. In ma Dogon Kyallu ya tsorata mutum gaskiya ba a mamaki, saboda dai wallahi tallahi yana da gidan zai tsorata mutum ne.
Gaskiya.
Amma dai shi Musa ba san dalilin shi ba kan ke mutum magana.
Shansu in za a yi damben nan da Musa da Dogon Kyallu ban taɓa tambayar ka ba. Shin waya haka ganin wasan nan?
To, a da over confident nake akan cewa idan aka zo aka yi na wasu time Musa zai bige shi.
Ta.
Amma akwai wasu abubuwa da suka faru kwanan nan da Musa wanda abin ya ɗaure min kai.
Gaskiya ne.
Kuma na san Musa ba za ka ce mai ya lalace ne ba, saboda me? Saboda Musa ba shaye-shaye yake ba, ba wani abin nan ba. Sannan kuma duba da ya yi dambe ai da Yalo Ɗan Suru, wanda dukkan matsarar damben shi na kamar yadda su Dogon Kyallu da suke. Kamar duk tsare-tsare ne haka. Kuma na kisan da ya mai. To amma wanda Dogon Sisko ya zo ya ma Musa da wanda Garkuwar Kurma ya zo ya ma Musa, abin ya ɗaure min kai, kuma gaskiya daidai gwargwado ya bani mamaki.
Me ya baka mamaki, me ɗaure maka?
Ah, Musa yana da dubarar dambe kamar yadda ka san na ce ma yan ana neman dambe a zo kamar yadda za a yi dambe da Musa da Garkuwar Cindo. Ka san ranar na ce duk wanda bai san me ake kira dambe ba da iya dambe ya zo ya kalli dambe ranar. To ko za a bige Musa, mafi yawan kisan da ake ma Musa ba irin wayannan kisoshi ake mai ba.
Ba irin su ba ne.
Wannan kai tsaye aka riƙa samun Musa kawai ana zuba mai hannu yana zubewa.
Yana tsaye bai motsa ba.
Yana tsaye ya faɗi. To idan har kuskure ne ya samu haka ko kuma matsala ce ya samu ko kuma a sanyi ne ya ko lalacewa ya yi.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya Abin bai ya ba mamaki sosai, don dai ni gaskiya ban taɓa tunanin haka ba. To amma in za a yi dambe tsakanin Musa yanzu da Dogon Kyallu, bisa ga adalci yanzu ni dai abin da zan ce gaskiya sai an tashi. Gaskiya ban iya cewa ga wani
Yanzu ba ka ma iya cewa ka bawa ni kaso na kaza na hasashen zai bugewa.
To abin da ya sanya shi ne kisan da Dogon Sisko ya mai, ko misƙala zarar kai ko shagonni gaba ya mashi.
Duk da ka bar dambe.
Ko wallahi ba a yi min wannan kisa. Ban san dalilin ina tsaye ina kallon ka ka zo ka kawo min hannu ba, ina tsaye ina kallon ka.
Kamar bugu guda.
Kuma turmin farko sai da shi Musa ya somar da shi. Gashi tsaye, duk da ya yi dubara, tsohon ɗan dambe ne, ya lura da cewa hannun nan da Dogon Sisko sannan ba a ce bugun matacce. Idan ya zo ya same shi, to maimakon a yana sai a yi can. To amma ni gaskiya ni damben Musa na ranar gaskiya ya bani mamaki. Wanda muna zaune bakin igiya sai da shi Zurƙame ne yake ce min wai Shamsu ba kullum Musa ne an kai ko wani, nace to ni nace wani abu ƙarya ce nake kawai.
Gaskiya ne.
Yana iya wa zahin hannu ne.
Shi ma ɗan dambe ne Zurƙame ba kaga ba.
Ko kuma kuskure.
Haka ne.
Ko kuma kuskure ya ka samu aka yi ya kaza. To amma gaskiya yanzu in dai za a yi abu guda na sani wanda in dai ya rabu wannan percentage, mutane sai su sha mamaki.
To, ina jin ka.
Ka san na ce ba sai an tashi.
To.
Sai an tashi, ka san abin da ke nufi.
To idan ka yi sa ran duro kake magana.
Idan dai A'a, ba shi ne sa.
To idan za ka
Damben su ban taɓa tunanin kai ba, amma damben su ba a yi kisa ba. Ba su ma dambe ba a yi kisa ba, ba yadda za a yi. Abu guda nake nuna ma cewa Musa dama ce ya daɗe yana faɗi. Yana neman Dogon Ƙyallu. Shi kuma Dogon Ƙyallu ya tabbatar da cewa ba aliba ko wani har ko shi Bellon yana yi da shi.
Yana yi da Bello ce.
Kowa over confidence yake ko.
Kwarai.
To amma me? In za a yi, a yi haƙuri. Musa ba zan ba shi 70 ba Dogo 30. Ka san me yasa? Dogon Ƙyallu na da wani abu ga dambe wanda can da bai da shi, yanzu na gan shi kai Dogon Ƙyallu.
Mina na.
Dogon Ƙyallu da kayan mai bugu ɗaya mai kyau ya same shi, da kanshi za ka ga ya some.
Zai saki.
Sai ka zo ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san Dogon Ƙyallu ba haka yake ba, kuma ni na ina hannu ma bai cika daga Dogon Ƙyallu ba.
Bai cika ba.
Can inda an kai to babu ɗan wasan da ke ba Ali Kanin Bello wuya iri ne.
Sannan ka ji mataccen ya buga ba.
To da yake bari ka bari ka in tona, bari ka in sanyo magana ka ciki a wuce, amma dai ne na san mun taɓa zaunawa wani da ni da kai da wani guda muka yi magana cewa wallahi inda za a yi randar Dogon Ƙyallu da Ali, har dai an ta'ara Ali ya zo yana rawan nan, idan aka ga Dogon Ƙyallu ne, wallahi hankalin mutum tashi zai, saboda me ya saboda yana matuƙar bashi wahala, bai ma bari Ali kai ga jikin shi, balantana ma har ya mai wani abu. Amma yanzu Dogon Ƙyallu kawai sai in ga an kai mai duka, Jiniyo ya mai, Ali ya yi mai, ai kullun ya yi mai, sannan uwa uba Alasan ya yi mai, wanda wannan kamar raba na ma da yaro ne.
Alasa. Shamsu, in kan lura.
Idan hannun Musa, hannun Musa Wallahi ya hina Alasan, ya hina duk wa'annan ƙarfi.
Duk ya yi nasu.
Kowa ya faɗi da ihu. Sannan in hannu zai zo, hannun Musa wallahi ya hina Ali Kanin Bello hadari, saboda Ali Kanin Bello kamar yadda ake magana damben rata yake shi Musa, wani lokaci idan ya yi buɗa ɗin na ya wani abu, za ka ga sai ya cije baki ne, iyaka ƙarfin shi zai sako duka. Wallahi kamar yadda Tambol ɗin ya ce ko aljani hannun Musa ke da ka inda ya same shi daidai sai ya faɗi lokacin da za a kafin a yi damben shi da Garkwacin da kuma aka zo abin da ya faru kenan.
Gaskiya ne. Shamsu, da hadda hannun kisa, gaskiya Dogon Kyallu yana da hannun kisa.
Yana da hannun kisa sosai kuwa.
To amma yanzu kuma gaskiya yakan yi duk da damben su da Dogon Sharif da irin su wannan duk ya nuna cewa har yanzu hannun nan nashi mai kyau.
A ni Dogon Sharif ba dan nan ni ban ɗauki dogon, a ban ɗauki Dogon Sharif A dan A.
ne. Dan solo ne. Ah, dan rawar kalca ne.
A.
Ah, to,
Idan na ce dan dambe ba shi ba. Idan na ce dan dambe
To ai yanzu ya dan farfado yana iya ƙoƙari ne kafin Dogon Kyallu ya mai wannan kisa, ya kusan kisa nawa.
A to ya za ka zo Dogon Kyallu ya zo mai wannan kisan? Dogon Kyallu yanzu wani abu ne.
To zuwa ta ne ko.
Gawai.
Gari shi.
Shi Dogon Sharif. A wallahi kashi ne. Wallahi bugu ne.
To.
Ai wai Dogon Kyallu ba ya mutu ne gaba ɗaya ba.
Shamsu, kafin mu dawo Sokoto.
Madambaci ne Dogon Kyallu, madambaci ne. Iyaka dai ne. Gaskiya a lokacin nan sannan ni na gaya ma mutuwar jikin shi da na gani jiya. Shi yasa zan ce na ba Musa 70, shi na ba shi 30. Ni na tsane in ga ɗan dambe ko na Gurmaɗa ko na Kurko na Jamus in ga jikin shi ya karaya, ban su ne.
Ta.
Kafin mu je mu dawo Sokoto, za mu je jihar Kano, Shamsu. Za mu ɗan yi wani duba da wata wasa ita ma mai muhimmanci kuma mai kyawu wadda aka haɗa a wato gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda shine dambe tsakanin Autan Mamman da shi da Garkuwar Cindo.
Inna lillahi
Garkuwar Cindo ya zo Sokoto, an sa damben shi da garkuwar da Auta, Auta bai zo ba. To Allah ya kaddari gobe idan Allah ya kai mu a wato Asabar 13 ga watan 9 shekara ta 2025 za a yi wannan damben a Ado Bayero Square tsakanin Autan Mamman da shi da Garkuwar Cindo. Ranar Lahadi kuma 14 ga wata za a yi kullun da Garkuwar Cindo. Shamsu, ya kaga Autan Mamman yanzu da lokacin da wanda a Garkuwar Cindo ya mishi wannan kisa? Akwai bambanci tsakanin wannan lokaci da yanzu?
Akwai bambanci, ba ma ƙaramin bambanci ba.
Menene bambancin?
Zan gaya mutane, amma kai kama ni sanin bambancin. Wanda har rigima yanzu ya kawo. Wanda akwai lokacin da ake tattauna kake bayani cewa idan dai Autan Mamman zai irin damben shanada to kaza. To ko yanzu ko gobe ni ma zan jaddada. In dai yadda Autan Mamman ke damben shi na da zai yi, to abin nan akwai haɗari, saboda Autan Mamman lokacin da Garkuwa bige Autan Mamman, shi ma Garkuwa ya kamata ya sa da wannan da aran shi. Autan Mamman fa ya dawo ne, ba wai ya dawo da zahin shi ne ba, ba irin yanzu ne ba. Ya dawo, bai dawo da zahin shi ba, amma yanzu Autan Mamman har wani abu na ga yayi wanda ya burge ni shi Autan Mamman.
To menene, Shamsu?
Akwai dukan da Sha'aban ya yi mai, wanda kamar mutane da yawa suna bayanin cewa Autan Mamman bai cin duka. Akwai dukan da Sha'aban ya yi mai wanda ya ɗauki wannan dukan. Wanda ya nuna kenan cewa lalle lalle yadda ake dubin cewa kawai za a bige Autan Mamman. A ko wancan lokacin da Shagon Kosilaye da shi sun ka bige Autan Mamman din. Na so a ce ai Autan Mamman ya zo nan Sokoto. Ana ta ishu ba wanda ya zo ya kama shi. Ba that time wallahi ni na so a shi Shagon Kosila ya zo ya kama Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Amma sai ya jaye gefe. Babu yadda ba a yi ba. Ya ƙi zuwa.
Haka.
Ok, sai na fahimci cewa ok kenan ƙila sun yi amfani da cewa Autan Mamman ya dawo daga injury ne lokacin. Bari in yi ƙoƙari duk wanda ke buƙatar ya rama ya rama.
Haka.
Amma me bayan nan babu cike bakin da Zazu bai ba akan Autan Mamman. Da ƙarshe me ya faru? Da ya ji duka ba bayan fili a guje ba.
Ya yi ta aron sana'a horo yana tsallaka hili.
To daga lokacin nan zuwa yau.
Haka.
Autan Mamman daga dawowar shi dambe zuwa yau, kisa nawa ne ya kama Autan Mamman dawowar nan tashi tafi? Ya kamata a ce ya mai Autan Mamman kisa 10.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya dawo ɗin nan. Saboda akwai wa'anda da yawa Jira suke.
Jira ya suke da shi.
Amma ina kyautata zaton daga dawowar Autan Mamman zuwa yau ba mai kisa 10 ba. Ba mai ba, kuma wanda ya dawo daga injury ne.
Anya, Shamsu.
Shagon Kosila ya bige shi na sani.
To Shagon Kosila ya yi mai guda.
Bahagon Ɗanladi Geza ya bige shi.
Ba a.
A Dani.
Dani. Basara
Dani ya bige shi nan Sokoto.
Eh.
Bahagon Alka'oje.
Bahagon Alka'oje.
Na sai ya bige shi bakwai.
Ba bakwai bai buge shi.
Eh, biyun Sama'ila ne ko?
Biyun Sama'ila ya
Ya bige shi ya rama to.
Eh. Garkuwar Cindo ya
Garkuwar Cindo ya bige shi. Nawa kenan?
To shidda.
Biyar.
Biyar kenan.
Biyar kenan.
Kisa biyar an kai mai cikin shekara guda tun Ba su kai 10 ba.
To kaga ashe ba su ma kai 10 ba kenan. Kaga biyar ma ne.
Gaskiya ba su.
To zan so in tambaye ka dan Allah, duk wa'annan ɗin nan mai taya in jure irin dawowa ɗin nan. Dan Allah ya ake musu da kisa? Bahagon 'yan sanda duka da kawai shi ya dawo. Shi ba ma rashin lafiya ne yayi ba. Wani ibtila'i ne da wata jarabawa ce Allah ya kawo mai. Amma dawowar shi zuwa yanzu.
An yi mai kisa biyu.
Ka gani.
Shagon akan tsari ya buge shi, kuma Dogo Mai Takwasara ya kashe shi.
To ka gani, kuma ma abin da ke nuna ma waɗanda ma suka yi dambe ɗin da shi, waɗanda suka buge shi ba cikin zahi ba, waɗanda ke cikin zahi ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma Garkuwar Cindo, Shagon Kosila, ko da suka buge Autan Mamman wancan lokacin su suna cikin zahi ne.
A shi Dan Liti ya yi wata magana shekaran jiya lokacin wurin da suke zuwa suna atisaye, yake cewa wai duk Najeriya yanzu babu mai training na Autan Mamman inda dan dambe ne. Da gaske ne, ka yarda?
Na yarda. Ai shine na gaya ma, na ce ma dukan da Sha'aban ya mai ya ɗauke. Gaskiya na yarda, saboda akwai matsalar da ke faruwa yanzu wanda an samu ci gaba wurare da yawa. Musamman wurin Ɗan Liti, kullum akan fita a yi training. Abin gwanin sha'awa. Kai, shi yasa ga yana son Kano wallahi.
Abun gwanin sha'awa, malam.
Sai ma ka Sai ka kalli dambe gidan sannan ka gane abin da ake yi gidan.
Ana training. Ya zan je insha Allah.
To, za mu yi abin da mutane sun kahi jiran su ji na ma kuma da irin ansar da suke ta jiran ka basuwa. Idan za ka ba da percentage ga kowane ga hasashenka, Garkuwar Cindo da Autan Mamman gobe idan Allah ya kai mu, ina haka sa ran wannan wasa ta tafi?
Autan Mamman ya bige shi.
Da kashi na bisa ɗari?
55-45.
55-45.
Amma ban tunanin wasansu za ta iya yin draw in some circumstances ake cewa.
Circumstances.
Yawwa.
To amma akwai wata magana da shi Katina ya ce damben na turmi huɗu ne za a yi su sai an haɗi.
Zai iya draw saboda duk inda za a yi na To, za a fara ko lalle za a faɗi, saboda kamar yadda ya faɗi, Autan Mamman ya fi Garkuwar Cindo training. Ni shaida ne ni. Garkuwar Cindo ai bai da jima da barin nan ba.
Da jima da barin nan ba.
Ba wurin training yake zuwa ba komai ba.
To ba ganin shi kamar nature ne, natural ne shi Garkuwar Cindo, dama wannan juriya da daɗewa ana yi shi.
Dama shi yana da wannan.
Haka Allah ya halicci abin shi.
Yana da wannan sosai, dama shi haka halitta shi.
To, ranar Lahadi kuma akwai a yi kullum da shi da Garkuwar Cindo. Shan su kai muna ɗan ƙaramin hasashe kayan mu
Ni kayan magomi na ga jarumtakar Garkuwar Cindo. Wallahi yana burge ni. Saboda Garkuwar Cindo don ka bige shi bai hana mai ya rama kisan da kai mishi.
Gaskiya ne.
In ka bige a Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo zai rama kisan da kai In dai kana bashi, saboda ai yayi da
In dai kana bashi dambe zai rama. Ramadan, Messi, Ƙwarai da gaske.
Ramadan, Dogon Messi, Dan Aliyu, Kai Zazu, thank you.
Zazu.
Kuma lokacin da suke rama ga Zazu ɗin nan ma ana kamar dubin cewa ma ai lokacin ya ɗan fara sanyi ne ai. To amma ni abin da ke so in gaya mutane wanda za su sani shine Garkuwar Cindo bai yi mai ai kullum. Ka san me yasa? Akwai wani abu da ke ga ai kullum wanda ba dun da yanayin lokaci ba sai na bugu wata magana da mutane ba su fahimta ba, amma dai ne bari in yi wannan. Ai kullum in dai da yake da dambe ne yanzu haka, Garkuwar Cindo bai iya kai gaskiya ai kullum, balantana har ya riƙe shi faɗi. Ka faɗa duk wanda ke ji ba haka ne ba.
Iya kauce ma Iya kauce ma bugu ne ko kuma a'a wani
Ya iya kauce ma duka, sannan kuma ga kari ni da shi duk wanda yake kallon dan bayan a kullum a yanzu ba wai inda aka fito ba, saboda dama abin da ake so idan kana da ko nan kurakuran ka riƙa zuwa kana gyarawa, ba ka je ka ce ya a wani na rataya a cire rataya cikin dambe ba, a'a. Ga yadda wani ke yi yana samun sa'a ta, bari ni kuma ya zan yi in yi aibolin din wancan abin, in gyara wancan kuskuren, ga yadda zan yi kuma in hana shi ya rinka yin kaza. A yi kullum damben su na farko da Garkuwar Cindo, kar ka manta na zo nan sai da na cika baki. Da za a yi na biyu, ni ka ji na ce ma na ba Garkuwar Cindo 40, na ba a yi kullum 60, haka ke ta mamaki.
Gaskiya ne.
Sarki ne ba, sarki ne. Ce ai damben da suka yi na farko da tsoron garkuwa yake, saboda ya san garkuwa haɗari ne. Amma tun da ya ga ya fita wancan na biyu, yanzu an zo sai an bige garkuwa.
To ya hake hasashen na gobe? Eh, na jibi.
Na jibi. To gaskiya mafi yawa na haidi, gaskiya na hi dubin shi a matsayin do. Ka san me yasa? Idan aka zo kuma ko Allah ya sa mana raya zuwa jibi, idan aka zo kare kowa ya ga yadda suka yi dambe nan garin ko Garkuwar Cindo canza dambe.
Kana ganin zai canza?
Zai ma canza, zai canza dambe.
Ranar 20, Asabar 20 ga wata.
Ni ina so ya magana ɗaya cikin sakan 30.
Shamsu.
Aminu, akwai abin da nake ta gani wanda dai tabbas shi wannan sai kun ga magana ko da tare da zuƙa ne ko wani. Akwai yan dambe guda huɗu wanda aka jero, wanda aka ce idan ka bige su za ka ci kuɗi a Kano ko? Sai ake tunanin cewa wanda a mataki na farko Jiniyo, a yi kullum, Alasan kai final da Autan Mamman ko. Wallahi ina so mutane su sani duk cikin wayannan da aka sa a yanzu za ka ji ma abin da kawai ake sawa ya za a yi a bige Autan Mamman da Alasan. Wallahi duk Jiniyo ya yi su haɗari. Iskan da ke hurawa yanzu mutane su san da wannan.
Ya hi su matsala.
Wallahi ya yi su matsala. Jiniyo Ramadan ya yi su matsala wa'annan da ake ta iyo nan. Sannan a yi kullum ɗin nan da kake gani wanda ke wallahi ba ƙaramin matsala ce da a yi kullum ba still. Su biyu ne aka dawo da sunan farko farko ake ganin sun fi sauƙi, wallahi sun yi matsala.
Ran 20 ga watan da muke ciki, ana magana ranar Asabar ta sama kenan. Idan Allah ya kai mu za a buga gasar wato mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu FCNA tsakanin Shagon Kosilaye daga karamar hukumar mulkin Wamako da kuma Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda daga karamar hukumar mulkin Gwaranyo. Idan Allah ya kai mu kuma ranar 19 ga wata za a yi tsakanin Jiniyo Ramadan daga karamar hukumar mulkin wato Bodinga da kuma Sha'aban Baran Isa Kasa daga karamar hukumar mulkin Raba. A gobe idan Allah ya kai mu za mu yi nazari, za mu yi sharhi akan wannan wasa da kuma irin gudunmuwar da ake ganin Shagon Ɗan Ashibi zai iya basuwa a nan jihar Sokoto.
Yau kuma damben da za a yi shine na farko din, kamar yadda muka yi bayani, tsakanin shi Ali Kanan
da Dogo Mai Takwasara. Sai ku shigo da wuri don kada a tare wurare.
Wuri baka kalla da kyau ba.
Ya kamata, saboda mutanen Sokoto suna son Mai Takwasara, suna son Ali, kuma suna son wasassu.
Sosai.
Kuma insha Allah za mu duba shin gobe shin shi Musa da Dogon Kyallu wannan damben zai kasance, sai mun tattauna da mai gidan dambe mu ji tsaikon da a me kawo tsaiko ba a yi shi wannan dambe ba.
Ina godiya.
A madadin duk
to mana subscribing.
Sannan
wayanda ke kira na suna ban shawara ka ci gaba da hankuri da mutane, ina godiya.
Wallahi ga Matasan Dambe TV ba ku yi min subscribing. Wallahi ga Matasan Dambe ni dai ba ku yi min. Suna nan yadda ni san su.
Ko yau ni ai ko ni yau ko yau ni insha Allah tsakanin Kanawa da nan Katsinawa da sauransu.
Ku shiga Matasan Dambe ku yi min subscribing. Don girman Allah ku shiga ku yi min subscribing. Akwai wallahi program masu kyau. Pejin mu na Facebook yana na Alamin Sokoto TV. Tsohin dambe muke ta kawo muku. Su Jafaru, su Isa Kasa, su kowa, duk wanda baka taba ganin dambe ne ba kana matashi ka je pejin Na ma dora yau damben da shi Sufiyanu yawa dan tagaye yau da gobe.
nan. Da na Dutsen Mari.
Shina nan yanzu haka na dora. Ku je ku kalla, amma ku shiga Matasan Dambe ku yi mana subscribe.
Yawwa, amma in kuka hito daga Shamsu Shagon Ni gaba, in kun gama can sai ku dan gitto ta nan ɗin.
Babu komi. Tunda shi kaga yan gurma da sun kasa shi taya, dole shi rinka adawa da su dan tagaye.
Ai to ka ga mutum dan guda dan gurma da ya taba cewa bige ni mana. Babu.
Shi Shagon Altine ba shi ya saka
A yau don kadai ka bigi mutum ga kai shi ya yi cikin shi mutum ya
To a madadin wato duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku da kuma tashoshin da suke yaɗa muku wannan shiri. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.